Ministan harkokin wajen birnin Kiev na Ukraine za ta kai ziyarar aiki India, kuma wannan ne karon farko da za su gana keke da keke cikin shekara guda tun bayan mamayar Rasha a ƙasar. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen India ta fitar ta ce za su tattauna da Emine Dzhaparova, wadda ta kasance mai irin mukamin na farko, kan halin da ake ciki a Ukraine. Ƙasar dai ta kasance tana shigo da yawan kayayyakin soji da man fetur daga Rasha, kuma ta yi wato ta ƙi yin Allah wadai da mamayar Rasha a Ukraine ɗin, kuma duk da ta taɓa maganar ya kamata ɓangarorin biyu su zubda makamansu kuma su rungumi zaman lafiya tsakani. Kwamandan sojin Kurdawa na SDF da ke jagorantar dakarun Siriya ya zargi Turkiya da ƙoƙarin hallaka shi tare kuma da hare-haren jirgi maras matuƙi. Janar Mazlum Abdi ya ce harin ya faru ne a lokacin da yake filin jirgin wato Sulaimaniya da ke yankin Kurdawa a Iraki. Kuma tawagarsa ta ƙunshi sojojin Amurka cikin jerin gwamnonin da wato ganon motocin da suke ciki. Sai dai kuma Turkiya ta musanta hannu a kai harin, wanda ya haddasa tashin gobara, amma kuma babu wanda ya jikata. Mayaƙan SDF ɗin da ya manyan aminan ƙawancen sojin Amurka ne da ke yakar mayaƙan ƙungiyar IS a Siriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. A yankin Sahel na ƙasar Burkina Faso mai iyaka da jamhuriyar Nijar. Wannan lamari dai ya faru ne a jiya da kuma shekaran jiya, kamar yadda hukumomin ƙasar suka sanar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Mutane 44 sun mutu ne bayan wasu tagwayen hare-hare da suka wakana a arewacin ƙasar, kamar yadda hukuma ta sanar. Wannan lamari ya faru ne a ƙauyukan Kuraku da kuma Tondobi a yankin Sahel na ƙasar ta Burkina Faso da ke makwabtaka da ƙasar jamhuriyar Nijar. Zuwa yanzu dai babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki alhakin kai wannan hari, sai dai ganin cewa hare-haren masu ikirarin jihadi sun yi kamari a yankin. Tun dai hukumar ƙasar ta Burkina Faso suka zargi masu ikirarin jihadi da ke da halaka da ƙungiyar Al-Qaeda da kuma ta Islamic State da alhakin kai wannan hari, ganin cewa suke aikata irin waɗannan aiki a yankin. Gwamnan yankin na Sahel a ƙasar ta Burkina Faso, Lieutenant Rodolphe Sago, ya sanar da cewa waɗanda suka yi wani hari na ta'addanci tuni suka tashi daga aiki. Da dama daga cikin mazauna wannan yankuna da ke da sauran shan ruwa a gaba sun samu raunuka iri daban-daban, sai dai zuwa yanzu ba iya tantance yawansu ba. Kuma gwamnan lardin ya nanata cewa yanzu haka suna ci gaba da ɗaukar matakan da za su kawo kwanciyar hankali da zaman lahiya a yankin baki ɗaya. Wani mazauni ɗaya daga cikin ƙauyukan da aka kai wannan hare-hare ya sanarwa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa da cewa dumbin masu ikirarin jihadi sun shigo garuruwa ne da dare kuma suka yi ta harbi irin na mai kan uwa da wabi, sai wasu gari ne da safe aka ga gawawwaki birjit. Wasu rahotanni na cewa wannan harin ramuwar gayya ne bayan kashe wasu masu ikirarin jihadi guda biyu da suka yi ƙoƙarin satar shanun jama'a, kuma dubunsu ta cika. Tun dai a shekara ta 2013 ƙasar Burkina Faso da makwabtanta Mali da jamhuriyar Niger ke fuskanta hare-hare masu ikirarin jihadi, abin da ya haddasa mutuwar dubban jama'a, wasu kuma sama da miliyan 2 suka saɓi gwadansu.
A gaida Abdu Halilu. To idan muka je Najeriya, hukumar shari'ar musulunci ta jihar Bauchi ta ɗage zaman tattaunawa da ta shirya yi a jiya Asabar da malamin addinin musuluncin nan, wato Malam Idris Abdulaziz, wanda ake zargi da yin munanan kalamai kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukumar dai ta ce ta ɗage zaman tattaunawar ne domin ta ƙara yin wasu shirye-shirye da suka kamata a wurin da za a yi wannan zama, amma ba hakan yana nufin an fasa ba ne. Ana zargin malamin ne da furta kalaman cewa baya buƙatar taimakon Annabi, amma kuma abin da mafi yawan mutane ke gani munanan lafazi ne ga fiyayyen halitta. Malam Mustapha Baba Ilela shugaban hukumar shari'ar musulunci ne na jihar Bauchi, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage.
Alhamdulillah, abin da ya faru ya sa har muka dage shi wannan zama da za mu yi da shi Malam Idris, duk lokacin da kake so za a yi wani zama da wani malamin domin a tuntube shi bisa ga bayanan da ya yi, yana bukatan ka yi tsari na musamman yadda za ka ba wa mutum dama ya faɗi hakikanin abin da yake nufi, kuma ka samu malamai su ma waɗanda suke sanannu, ƙwararru a fannin da aka yi magana ɗin a kai. To wannan ya sabbaba lokacin da muka sa rana akan daji za a yi da sauran shirye-shirye da kuma wasu dalilai ya sanya muka yi daga wannan zama ɗin zuwa wani lokaci.
Ka ce kamar domin a bashi dama ya samu shi ma ya kintsa, malaman da za su yi da shi su kintsa. Dama ba ku shirya ba ne kuka tura masa kawai takardar gayyata?
Ba mu ce shi domin ya shirya ba.
Ai kamar yadda nace maka, komai yana buƙatar tsari, yadda za a tsara misali wajen da za mu zama din ya da kyau mu samar da abubuwan da ake buƙata irin wanda za a irin wannan zaman da shi. Ba zama ne kawai da za a je a yi kamar a bakin titi ba, yana buƙatar tsari da ba da tsaro ga kowane ɓangare, mu ba shi tsaro, mu ba shi kariya. Haka su ma malaman da za a yi zama da su a ba su tsaro, a ba su kariya. Za su dole a ba da wurin da zai iya ba da dama a ba da wannan tsaro din da sauransu.
To yanzu zuwa yaushe kuka mai da shirin wannan muƙabalar?
Ba mu sa dai rana ba tukuna.
Wani zai iya cewa ko dai fasa kuka yi gaba ɗaya, ba za ku so ku faɗa wa mutane ba kai tsaye.
To, amma ka san shi maganganu dama in dai har aka ɗago magana ba abin da mutum ba zai faɗa ba. Mutane za su ta maganganu iri-iri, amma mu kuma mun san dalilanmu, kuma Allah ya san dalilinmu da ya sa muka ɗage. Mutane kuma maganganun su kowa ma za ka ji maganganu fiye da 10, kamar yadda ka kai ma ai hasashe ne cewa ko mun fasa ne gaba ɗaya, wanda kaga ko hasashen ko kila abin da gaji wasu mutane suke faɗa. Amma ko ba dalilin mu ba kenan. Inda mun fasa ne gaba ɗaya sai mu fito fili mu ce mun ce mun fasa, amma ba faɗi haka ba.
Takamaimai a zaman da kuke so ku yi, a kan me kuke so ku tattauna da shi?
Yawa, abin da muke so mu tattauna da shi wata ibara ce. In nace ibara, wata jumla ce wadda shi malamin ya faɗe ta a cikin bayanansa, cikin tafsirinsa ne, yana kore batun baka neman taimako in ba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ya faɗi su, ya mace sunan su shehunan malamai wanda ba a neman taimakon su. To daga ƙarshe shi ya nuna cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba za ka nemi taimakon sa ko baya buƙatar taimakon sa. To wannan ita jumla din ita ce ta ɗauki hankalin al'umma. Wannan ya sababa aka ba da dama wa malam bisa ga umarni da mu ma muka samu daga fadan gwamnatin jiha ya shirya malam ya zo bayanin wannan kalman da ya faɗa, madogaransa, da kuma ya inganta mutum yana iya faɗan haka wa manzo sallallahu alaihi wasallam ko hakan akwai aibi a cikin faɗin haka din.
Da kuka aika mai takardar gayyata, me ya ce muku?
Da aka kai masa takarda, alhamdulillah ya karɓa da sakakken fiska, ya karɓe ta, ya kuma sa hannu akan takardar da ake bayarwa mutum ya sa hannu shaidan ya karɓi takarda. Duk ya yi wannan, ya karɓe ta da hannu biyu kuma ya amsa akan zai zo. Ya amsa zai zo tun gashi ya rubuta, kuma gashi ya kamar da ake ta gani a social media akan ya amsa da gayyata kuma ya ji Allah da zai zo.
Malam Mustapha Baba Ilela kenan, shugaban hukumar shari'ar musulunci ta jihar Bauchi a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda wasu Fulani makiyaya suke zargin wasu 'yan wato 'yan sa kai suna kai musu hari a rigagen su da kuma suke kashe makiyaya, suna kuma ƙone musu rigage, sannan kuma su kwashe musu dabbobi a wasu ƙauyuka na yankin ƙaramar hukumar Gwadabawa ta jihar Sokoto. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Sokoton ta ce akwai wasu hare-haren 'yan bindiga da ke aukuwa a yankin, kuma ana gudanar da wasu ayyukan sintiri, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Lamarin da ya shafi ƙauyuka kusan bakwai ne na rigagen Fulani makiyaya, a cewar ɗaya daga cikin waɗanda ke wannan ƙorafi.
Abin da ka faruwa rana Laraba da Alhamis, yan sa kai sun ka zo sun ka kama kashin mutane babu laihin da an kai musu, babu nazam, sun ka hito da rana zuwa ƙarfe 2 na rana sun ka zo sun ka kai Fulani hari, sun ka kama tare sare Fulani mutum 11 an ka kashe, kuma an ƙone rugagen Hillani gaba ɗaya.
To amma wannan sai a ga kamar zargi ne kawai kake yi.
Wannan ranka da ya wuce zargi, don wannan abun jami'an tsaro sun zo sun tabbatar su a hotuna sun tsoka, kuma waɗannan sauran mutanen da an ka ɗauko tare da jami'an tsaro sun ka zo sun ka ɗauko su an kai musu wanka an kai zana idan su.
Ƙauyuka nawa abin ya shafa?
Ƙauyuka da Sakamaru da Sanya su da Jola Bali da Asara da Magangari da Tunga Tudu, ƙaramar hukumar Gwadabawa. Waɗannan na wuraren wannan matsala ta shaye ta 'yan sa kai da sun ka zo sun ka kama kashe Fulani babu li babu la. Nan Tunga Tudu, 'yan sa kan Tunga Tudu, ranar Narba wani dottijo ya ci kasuwa Gwadabawa zai mara ta ƙauyen Illela, sun kai sai cikin mota sun kai mai yankan rago sun ka ƙone shi.
Anya ba wai wasu daga cikin ku Fulani makiyaya ne suka takalo waɗannan 'yan sa kai ko jama'ar garuruwansu har suka ɗauki wannan mataki na kai maku hari ba?
Ba abun da an kai musu, komai ba a yi musu ba. Tashi ɗaya sun kai sun kai shiga mashekarar Hilani suna goniya suna dokar bisashen mutane.
Ya zuwa yanzu wace irin asara hakan ya haddasa muku?
Hasarar da an kai ko tsarguwa ba ta yi. An ƙone gidaje, an ƙone abinci, sannan an ɗauki bisashe sun kai cikin gidajensu sun ɓoye.
To kun kai kuka ga hukumomi?
To hukumomi kowa ya san da wannan magana, kowa ya san da wannan lalura.
Sai dai yayin da muka tuntuɓi DSP Sanusi Abubakar, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Sokoto, ya bayyana abin da ya ce sun.